To fa, wata sabuwa: ƙasar Amurka ta kama jirgin ruwan dako na ƙasar Iran bayan ya shige ta mashigar Hormuz. Babbar magana. Muna roƙon ku share ɗin wannan bidiyo, sannan ku biyo mu har ƙarshen sa domin ku ji yadda wannan al'amari ya faru. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a ranar Lahadi ya ce Amurka ta ƙwace wani jirgin ruwan dako na Iran wanda ya wuce ta mashigar Hormuz, a yayin da Amurka ta kafa shinge na hana jirage wucewa. Wannan sanarwar na zuwa awanni bayan da Trump ya yi barazanar kai wa Iran ɗin hari a kan gadoji da tashoshin wutar lantarki idan ba ta amince da yarjejeniyar da za ta ƙulla ba a ƙasar Pakistan. Wannan na zuwa ne a lokacin da yarjejeniyar tsagaita wuta mafi rauni ke wakana tsakanin ƙasar Amurka da kuma ƙasar Iran. A cikin wani rubutu a shafinsa na Truth Social, Trump ya rubuta cewa a ranar Lahadi, yau wani jirgi na dako na Iran mai suna Tosca, wanda ke da tsayin ƙafa 900, kamar girman babban jirgin ruwan dakon jiragen sama, ya yi ƙoƙarin wucewa. Shingen da sojoji suka kafa ya shiga hannu. Sojojin Amurka sun yi amfani da makamai masu linzami wajen kama jirgin a kan ruwan gabar Oman bayan yi musu gargaɗi na su tsaya, sai dai matuƙan jirgin Iran ɗin sun ƙi tsayawa, don haka muka tsayar da su ta hanyar kai wa injin jirgin hari. A halin yanzu, rundunar sojin ruwan Iran suna tsare da jirgin ruwan Tosca, yana ƙarƙashin takunkumin tattalin arzikin da Amurka ta sanya wa Iran saboda yin haramtattun ayyuka. Muna tsare da wannan jirgi kuma muna duba me yake ɗauke da shi, in ji shi. Jaridar Premium Times ta rawaito cewa sojojin ruwan Amurka sun rufe hanyar da zai kai jiragen ruwa zuwa mashigar ruwan Hormuz bayan gaza cimma matsaya a tattaunawar da aka yi a Islamabad domin cimma yarjejeniyar zaman lafiya. Iran a baya ta ce ta buɗe mashigar ruwan ga jiragen kasuwanci bayan Lebanon da Isra'ila sun cimma yarjejeniyar kwanaki 10, sai dai ta janye matakin ƙasa da awanni 24 bayan da Amurka ta ƙi janye shingen kan ruwan da ta yi. Sai dai Trump ya ce wakilan Amurka za su je Pakistan a ranar Litinin domin tattaunawa a karo na biyu akan cimma matsaya duk da rufe mashigar ruwan Strait da Iran ta yi. Wannan ne karon farko da Amurka ta ƙwace wani jirgin ruwa tun bayan sanya shinge da ta yi a ranar Litinin ɗin da ta gabata, a wata dabara ta Trump na tilastawa Iran domin ta karɓi tayinta na zaman lafiya. Amurka ta ce ta kora jiragen ruwan Iran sun kai 25 a ranar Asabar, sai dai Iran ta ce ƙwace jirgin nata ya saɓa da yarjejeniyar tsagaita wuta kuma zai jawo ta mayar da martani. Al Jazeera ta rawaito shalkwatar tsaron Iran Hazrat Khatam al-Anbiya na cewa Iran nan da ɗan lokaci za ta mayar da martani kan sojoji masu fashi. Ta ce Amurka mai neman fitina ta saɓa wa yarjejeniyar tsagaita wuta kuma tana aikata laifin fashi da makami ne na ruwa ta hanyar kaiwa jiragen Iran hari akan ruwan ƙasar Oman, kuma wannan ɗaya daga irin ayyukan ta'addancin da take yi akan teku.